Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan channel tamu mai suna Mrs. Jemun Home. Inda a yau za mu fara karanta muku wani takaitaccen littafi, domin kuwa ba shi da tsawo, sai dai amma za a sha dariya. Na marubuciya Zara Bukar, wanda ni Maman Hanif zan riƙa karanto muku. Da fatan za a sha dariya lafiya. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Za mu fara da littafinmu mai suna Haihuwar Fari, kashi na ɗaya. Kwance take a kan kafet, ta yi matashin kai da fulo da aka ƙawata falon da su. Ɗaya ta ɗora a kanta, ta jera biyu a ƙasa. Ta saka ƙafafuwanta ciki. Ga ciki nan yi mata tsatsa a gaba. Abubuwan ci ne duk a jere, ga su nan bataliya, ta ci wannan ta ajiye wancan, tana yatsuna fuska. Ita ala dole mai ciki. Kusan cikin ya tsufa da alama kan ba laifi, mutuniyar taku akwai tukunyar hanci a da. A yanzu da cikin ya tsufa sai hancin ya kuma dunkulewa ya sama, fuskar nan kamar an kwaɓa alkubus. Amma a haka take ta babbuje ƙofofin hanci tana shan iska. Sama da sallamar mai gidan ce ta sa ta ɗan waigo, tana wani tale baki wai za ta yi shagwaɓa. Ba ku ga yadda fuskar ta ta yi ba, ɗan juyawa mijin ya kunshe dariyar shi. Dan wallahi har ga Allah matar tashi dariya take bashi. Yau duk halittunta sun sauya, idon nan ya kuma shigewa ciki. Haka da ya daure bai dara a gabanta ba, ya ce, "Ka ga uwar biyu, ana hutawa ne?" Miƙo mishi hannu ta alamar ya kama ta ta tashi. Ya taimaka mata ta tashi tana nishi. Ta ce, "Wani hutu kai kuma? Dama kai nake jira ka dawo, ka ga EDD na yau ya cika. A ƙa'ida kuma yau nake shirin tarbar jaririna. Amma kai kamar ka manta. To na haɗa kayan haihuwa, wanka kawai zan yi in shirya mu tafi asibiti. In yi an haihu in huta, don yau kan bana kwana da cikin nan." Kallonta yake sake da baki, ya ce, "Yo haka ake naƙudar? Na ga lafiyar ki kalau, ko da mun je asibitin haihuwa kawai zaki yi ne?" Ta ce, "Yo dama abin da duk rakin banza ne irin na wasu matan, su ta shiririta don kawai zaki haihu. Kama ni mu je in shirya, don ni har shadda yau na fiddo, ka san kuma waccan siyayyar da muka je na zaɓo match ɗin takalmi da mayafin. Mayafin ne dai ban samu ba, na haƙura tun daga kayan bebi da za mu je da shi." Girgiza kai ya yi, ya mata yadda take so, shi kam zai ga yadda za a yi wannan lebo. Shi dai ya san haihuwa ba wasa ba ce. Mamaki bai kuma kashe shi ba sai da suka shiga ɗakin komai ta shirya, ya girgiza kai, lalle da gaske take. Bata ɓata lokaci wurin wankan ba ta fito, yana zaune yana buga tagumi. Ta fito aka ɗauko wata jaka aka mulke jiki da wasu mayuka. Hatta pant ɗinta da bra ɗinta duk sababbi ta saka da underwear. Aka bi jiki da wata kwankwatsetsiyar shadda ta Welcome to the World ɗin bebinta. Ta saka takalmi mai tsini aka cogala tsaf ta fito. Sai dai wannan hancin nata ya ƙara sama. Ta kalle shi ta ce, "Lokaci na ta ƙurewa, ba na son in haihu a gida, na fi son in haihu a asibiti. Dan Allah ka yi da jiki, ɗauko kayan haihuwar nan mu je." Ta gaba tana taunar cingam wani ƙasƙas, ga kuma ƙarar takalminta yana ba da nashi sautin. Ga kuma ƙamshin turaren da ta bulbule jiki da shi. Wayarta take dannawa tana karawa a kunne. "Hello Hasina, na ji ki shiru baki kira ni ba." Ta ɗan saurara ana magana daga ɗaya ɓangaren. Ta wani taɓe baki ta katse ta da cewa, "Ke duk ƙaryan banza ce, ba gani ba, yau ne haihuwar fa amma ras da ni, ko da ciwon kai babu. A wallahi ni dama duk jinsu nake. To mu kan dai ga mu mun yi shirin haihuwa, daga nan sai labour room. Ni Allah ya isa ma da ita zan yi wa baturen da ya saka wa ɗakin haihuwa sunan kwadago ma wallahi. Ko meye a ciki?" Ta can ta ce magana ta katse ta da cewa, "Ke zaki sagar min da gwiwa, sai kin zo ganin bebi na. Yau kam zai zo duniya." Ta katse wayar tana kamewa gaban mota. Ga wani no respect an kwama a fuska. Shigowa motar ya bayan ya saka kayan a bayan mota, suka ɗauki hanya asibitin da take awo. Tana lissafin sayayyar da bata ƙarasa ba, gashi har ranar haihuwa ta zo. Suna isa lafiya tana huhura hanci. Ga wata falleliyar waya a hannunta, ta ɗan jingina a jikin motar kafin ya fito. Aka shigo da wata a keke napep. Har ta kau da idonta kuma sai ta mayar da ganinta.
An kawo gadon ɗora marasa lafiya a kai. Ana mata kama-kama, an ɗora matashiya a kan gadon. Sai gwarzaba ihu take tana tsinewa mijinta da ya mata ciki. Ga ranar fitowar yaronta amma ya barta da bala'i ita kaɗai. Dariya ta kwashe da ita har da cire gilas ɗin idonta tana ba wa mijinta labarin ihun da yarinyar take. Ta ce, "Don Allah ji sakarya, ta dage sai ihu take kamar wacce za a cire wa yau. To mu yau da Allah ya kawo mu, mu da muke jinin bayan Allah ga mun ras. Ila ma tana nan tana shirmanta, sai dai ta gani na fito da ɗan jariri na a hannu. Ina kashe ta da murmushi. Ko abban Nuren?" Shiru ya mata bai kula ta ba, shi kaɗai a ransa yana ta ƙyalƙyala dariya, yana kuma tausayinta idan haihuwar ta iso. Dan shi kan da yanda yake jin haihuwa ya san ba abin wasa ba ce. Ja ta ta tsaya ta wani taɓe baki tana diddira ƙafafuwa. Da sauri ya matso ya riƙe ta ya ce, "Ke lafiyar ki kuwa? Wannan dire-diren ai sai ki sa ɗan ya gicciye." Ta ɗan wani ta sadda kanta sama, ƙofofin hancin nan suka ƙara tashi kowacce da inda ta nufa. Ta ce, "To ga sakarya tana magana ka min shiru. Dan Allah ka mai da ni wata shaka tafi traveling agency, sai magana nake yi ka yi min shiru." Ya kunshe dariyar shi dan wallahi shi ya ma fara tsoron jarabar matarsa. Ya daure ya ce, "Mamakin wasu matan nake, su dage su ta ihu. Yau Allah na tuba, da a ce a mace na zo a rana ba sai in haihu sau 10 ba. Amma alhamdulillah tun daga Allah ya bani jaruman mace daga bayan Allah, na san ba za ki bani kunya ba." Wayyo daɗi, ba dan da mutane ba da ta rungume shi. Ta wani washe baki ta ce, "Ahab, ai na san a safiyar gobe labarin jarumtata a fagen haihuwa za a buga a babban bangon jaridun ƙasar nan. Wallahi ƙila ma in ji kira daga Bila, Buhari ya kira ya bani lambar girmamawa domin na cancanci kyauta haihuwar farko, gani dumulmul da ƙafafuwana na shigo asibiti tarbar Nuren." Ya dai biya mata har suka ƙarasa reception ɗin asibitin da yake a nan take awo. Kuma dare ne, ba wani ɓata lokaci suka nufi ɗakin likita. Ana ta kallonta ana dariya. Mutuniyar taku kan bata san ana yi ba, don harkar gabanta kawai take yi. A ɗakin likita kuwa ta yi ɗare-ɗare a saman kujera, tana wani jujjuya idanuwa, ga cingam tana da ba da ƙasƙas. Likita ya girgiza kai kawai dube ta. Ya ce, "Akwai alamomin da kika fara ji ne, irin su ciwon mara, fitar wani abu ruwa-ruwa ko jini-jini?" Ta wani galala ta kankance idanuwa ta ce, "Ka ji fa Abu Nuren, ina ce yau ne EDD na ya cika, to duk wannan sharhin na me? Kun ce mu zo asibiti mu haihu, na kuma zo, to me ya rage? Ba sai ku nuna min ɗakin ƙwadagon ba da gadon da kuka tanadar mun? Ni fa bana son salo, kai aikinka kawai likita." Likita bokan Turai ya gaɗa kai yana mamakin wannan mai haihuwa. Ya ce, "Ok, mu je sai in kira nurse ta zo ta duba ki mu ga ko CM nawa kike." Da sauri ta miƙe ta ce, "Ko kai fa Abu Nuren, mu je don Allah ka taya su riƙo kan jariri kar su matse min shi ko su matse mishi hanci ya koma a zo a cuce mu a banza." Abu Nuren da ya zama mijin kanta ce, ya dai biye mata suka tafi, ya san dai shi ba likita ba ba nasu ba, me zai sa su bar shi ya shiga ɗakin da mata suke naƙuda? Likita yana gaba tana baya har ƙofar ɗakin ƙwadago ya tura ya ɗan shiga ta bi shi ɗakin. Gado biyu ne kusa da ɗakin, akwai wani ɗakin sai ihu da salati kake ji, mata ana ta ƙunar baƙin wake. Ummu Nuren ta ce, "An dai yi girman kwabo, ɗika-ɗikan mata da ku kun zauna kuna cika asibiti da ihu kamar an kunna rediyo. Ku jira ni ina zuwa, zan ba ku mamaki, ‘yar ƙarama da ni amma sai juriyar mutanen farko." Likita yana ta ƙyalƙyala dariya ya nuna mata gadon ya ce, "Hau ki cire wandonki, yanzu nas za ta zo ta duba ki. Sai ta ga a CM nawa kike." "Cire wando kuma? Ban gane ba. Yau kaciya na zo a yi min da zan cire wando? Ka je kawai tun da ka kawo ni masauki. In baƙon ya iso kwa zo ku tarbe shi." Bai kula ta ba ya juya don ya ga alamar ‘yar daru ce. Suna nan za su riske ta ma babu kaya in dai haihuwa ce. Ya fice shi abin shi. Ta ƙarewa ɗakin kallo tana yatsa na fuska. To ba laifi, akwai tsafta. Bari in ɗan jona a caji in leƙa duniyar gizo in tattaro 'yan zaman jego. Dan yau mun ɗau hanyar tarar Nuren. Nuren yana nan zuwa kan hanya. Ta ɗare gado ana wani girgiza ƙafa. Turo ƙofar ɗakin aka yi, wata ‘yar dukurkusar nas ta shigo, da ganinta za a yi jarababbiya. Ta ce, "Gyara in duba ki, na ga alamar ba haihuwar kika zo ba."
Ta ajiye wayar ta ce, "Ki duba me? Wai ku dole sai kun sa na yi rashin mutunci ne? To wallahi ko uban wa ya zo ba zan cire wandona ba, wata ƙatuwar banza ta ganin min jiki. Ehe, aiki kike, biyan ki ake yi. Ki tsaya a bakin ƙofa, idan na haihu ki maza ki zo ki yanke cibi." Ita ma nas ɗin ta kankance ido ta fara surfa mata masifa. Ganin yau kuma da wacce Allah ya jarabce su a asibitin. Jarababbiyar nas ɗin nan sai da ta gaggama zazzaga wa Ummu Nuran masifa. Tana mutuniyar banza kawai. Haka ake haihuwar? Duk zagin da ta yi mata ita ma mayarwa take yi. Tana kwance a kan gado tana girgiza ƙafa. Nas kan zuciya ta yi ta fice. Ita kuwa ta buga tsaki tana cewa, "Aikin banza kawai. In kashi banza ne kaza ma ta yi mana. Da ganin ki baki san ma aikin ba, kin zo kina cin kuɗin haram. Mara hankali kawai. Wayan cire wandona. Ka ji dan Allah. Allah ya kawo mu ƙarshen zamani. To uban me za ta gani in na cire wandon nawa?" Ita kaɗai tana ta masifa, can kuma ta tuna ai ta bar data a kunne. Ta yi sauri ta jawo waya ta ci gaba da sanarwar tana fa ɗakin lebo, Nuren yau zai iso duniya. Abu Nuren kan bawan Allah har ya kira gidansu ya sanar gasa a asibiti. Sun zo haihuwa, duk hankula sun tashi ganin cewar haihuwar fari ce, cike da tausayi suke ta mata addu'a ta rabuwa da ciki lafiya. Ana aka ce bari a turo wasu su zo su tsaya a gunta. Bayan ɗan lokaci likita ya shigo ɗakin ya iske hakimar tana ta ƙyalƙyala dariya. Da alamu wani abun take karantawa wanda ya sa ta nishaɗi. Bata ma san ya shigo ba sai da ya gyaran murya ta ɗan maida hankalinta kan shi ta ce, "A'a, ya da haka kuma don Allah me na bin diddigi? Ka jira lokacin buƙatar ku ya zo mana, ni fa gaskiya an fara takura ni. Na ce maka ka je in haihuwa ta zo ka zo kawai ka yanke cibi, ba sai ka sha wuyar zuwa ba." Na ce wannan zaman jiran gawan shanu kike, ki bari a duba ki a san wane mataki kike, amma kin ƙi ki bari. Kuma da taimakon da za a yi miki ne ai za ki haihu, amma kin zo nan kina haukar ki. To kawai bacci za ki kwanta ki tashi ki ga ɗan a gefen ki ne ko yaya? Ta taɓe baki ta ce, "Ka tafi kawai straight forward ka ce kana cikin 'yan bakin cikin wannan naƙudar tawa. To ya za ku yi? Na zama ciwon ido sai haƙuri. Ai kun yi saki da na zo a jinin bayan Allah, wallahi kila ma kana nan tsaye ka ji kukan Nuren. Domin na fara jin alamun ya kusa zuwa." Shi kan da ya san wannan kila ba kanta ɗaya ba, ba zai biye mata ba. Ya ce, "Ki tashi ki ɗan tattaka ki yi go and come, ko kuma ki ɗan yi tafiya a farfajiya asibitin nan domin Nuren ɗin ya saurin zuwa yanda ya dace, ya miki sauƙi ko?" To ta ɗan ji wannan shawara ta ce, "Wallahi fa yo ai ni tuni nake gaya mishi a asibiti za a haife shi, kar ya gaggawa fitowa a gida. Kaga ɗan kirki ya ji kuma ya amsa kira. Wayyo Nuren, bari in ɗan tattaka ka yi ka zo ka fito mu yi mu koma gida mu fara amsar 'yan barka." Ta cira cogan takalminta, likita ya girgiza kai yana mamakin wannan mai naƙudar. Dab da ta isa reception aka shigo da wata, cewa take, "Wayyo ku taimaka mini zan mutu. Wayyo ciki na, baya na, marata." Tana ta kiran sunan mijinta tana cewa ya yaudare ta, da ta san haka ne da bata haihu ba. Tana ta roƙar yafiya. Ummu Nuren tsabar dariya bata san ta kai ƙasa ba. Tana ta tiƙa dariyar mugunta. Ai sai ta fasa tattakin ta bi su da saurin ganin ɗakin da aka nufa da matar. Da sauri ta shige sanda aka tura matar saman gado. Ita ma ta hau nata gadon ta ɗare tana kallon yanda ake drama da wannan mai cikin da kuma masu karɓar haihuwar. Su dai nas sun yi mata irin taimakon da za su yi mata suka fice, tana jujjuya kai sai buɗe murya take tana kiran ya Allah da kuma kiran sunan manzo. Ummu Nuran ce ta karab ta ce, "Haba baiwa Allah, ki dinga sa mun jaye mana, ina ce ba gunki kaɗai aka aiko annabin ba, sai ca kike manzon ki ke kaɗai, mu kuma fa. Duk kin cika mana kunne kamar kanki aka fara haihuwa." Mai lebo ma dai bata san tana yi ba, can dai ciwo ya ɗan lafa mata ta kalli Ummu Nuren ta ce, "Ki ta kiran Allahu, ga jirgin matafiya nan yayo lodi, ko da mu a ciki ko babu Allah ya fitar da mu." Tsabar dariya Ummu Nuren bata san sanda ta kai ƙasa ba tana nuna matar ta ce, "Wallahi kin rako mata duniya, wai fa ji abin da kike kamar wacce za a zarewa rai. Kalle ki fa dan Allah, ban baki sha'awa ba, ni ma fa nan lebo nake amma ko uhum ban ce ba, amma jibi ki da gani ba haihuwar fari zaki ba, amma sai abubuwa kike kamar me aljanu." Mai lebo dai bata ce wa da Ummu Nuran komai ba, azabar da take ji kaɗai ta ishe ta. In ta kamo addu'ar shiga ban ɗaki sai ta kama ta gida. Zafin ciwo ya ishe ta.
Nas ɗin ne suka shigo duba matar. Ummu Nuren ta ce, "Yauwa, ku yi mata magana dan Allah, duk ta bi ta addabe mu, ta takura Nuren da ke ciki da." Saboda haniyarta da ya ji ya ma daina motsi. Kanta aka fara haihuwa ne? Ku matso don Allah ne in fara baku labari na, ku rubuta ku watsa a duniya. Yadda haihuwar farko, amma ga nan da juriyar mutanen farko. Suka kalle ta suka girgiza kai. Ta ce, "Kuma na burge ku ko? Wani abun ma sai Nuren ya zo duniya." Da rungume abuna ina kashe shi da murmushi. Ɗaya za ta yi magana suka ji nijin matar nan ya ƙaru, da sauri suka mai da hankali kanta suna ƙarfafa mata gwiwa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa.